To abin da yasa nake yin amfani da tsofaffin kalmomi ko kuma tsauraran kalmomi da wasu suka ɗauka, saboda ƙarawa shi ainihin harshen Hausa rumbu da kuma yin amfani da wato ainihin kalmomi na asali na ita wato ainihin kanta harshen Hausa. Saboda idan ka kula za ga cewa duk abin da ka sani Hausa tana da shi, faffaɗan harshe ne mai yalwa, amma kuma shigowar baƙi cikin wato ainihin al'ummar harshen sai ta baddala wasu abubuwa. Misali tasirin zuwan Turawa, tasirin zuwan Larabawa wanda suka kawo mana addini ƙasar Hausa, da kuma zuwan ilimin zamani dangane da zuwan Turawan mallaka, sai kuma yarurruka da suke tare da Hausawa. To wannan ya sa sai kuma yaren wasu abubuwa suka ɓaɓɓata. Misali a ce kwana, kaga Turanci ne. Misali a ce foundation ko fandisho, kaga Turanci ne. Asasi da Larabci kenan. Amma Hausa ana cewa turgaɗa. Misali a ce ita kanta kwana ɗin, ai kaga da Hausa ana cewa karyaka. Misali kanka ka karya haka shine kwana. To duk muna da irin wayannan abubuwa. Akwai sakarkari, banɗaki. Banɗaki da ake cewa sunansa ne na kwatance. Misali ɗakin baya. Banɗaki daidai ke da kowane ɗaki a cikin gida, amma ana ce masa ɗakin baya, ɗakin bai. To wannan sunansa ne na kwatance, amma sunansa na asali shine sakarkari. To waɗannan kalmomi ne na sani na Hausa, sai na zo nake yin amfani da su a cikin yaren Hausa. To amma sai mutane suke kallo kamar wasu tsauraran kalmomi ko baƙin kalmomi saboda baƙi da suka cakuɗa da harshen. Eh, ina yin nazari a wato ainihin harshen Hausa, duk da dai ni abin da na karanta, na yi karatu ne a Art and Design, Department of Art and Industrial Design, a nan na yi karatu. To amma sha'awata da kuma kasancewa ta ɗan Bahaushe da kuma yadda Allah ya ta'ala ya bani iko na zama ɗaya daga cikin masu bunƙasa harshen Hausa ta hanyar waƙa, shi yasa sai zama ina da sha'awar bincike akan sanin harshen Hausa. Kuma ni marubuci ne a baya. To kaga ya kamata in san ƙa'idojin rubutun Hausa, ya kamata kuma in san wace ce Hausa, al'ummar Bahaushe daga Bahaushiya al'umma daga ina ta fara, daga ina take, wace ce ita, ya take. Tunda gashi Allah ya ɗora mun na zama wakilin harshen Hausa, bi ma'ana ambassador, ko da na sani ko ban sani ba, saboda ina yi da yaren Hausa. To abin da ya sa na ɗauki wannan salo na amfani da rayayyun kalmomi na Hausa ko kuma in ce na asali, ba don komai ba saboda na farko in bambanta kaina da gama garin mawaƙa da aka saba ji yau da gobe, na abubuwan da aka saba yi yau da gobe iri ɗaya. Abu na biyu kuma shine ya zama tun da Hausawa nake wakilta, to a ga cewa lallai tun daga tune, wato ainihin karin waƙar da kuma kalmomin da nake amfani da shi, an san to wannan Bahaushen ne ya zo yake yin waƙa kuma da harshen Hausa ɗin. Sannan kuma waƙoƙi na dama kuma faɗakarwa ne. To tun da faɗakarwa ne, to kaga za a ɗora, za a yi sara akan gaba ne. Masha Allah, Malam Abubakar Ladan, ko kuma in ce marigayi, babanmu, ubanmu, Malam Abubakar Ladan Zaria, wanda ya rubuta waƙar Allah ya Allah haɗa kanmu Afirka mu so juna. Shi mutumin Zaria ne, bazazzage ne. Dangantaka ta da shi shine addinin Musulunci. Shi musulmi ne, sannan kuma mawaƙi ne, kuma malami. To wannan abubuwa, yaren Hausa da waƙa, su ne suka danganta ni da shi. Abinda kuma ya kamanta ni da shi, kamanceceniya, shine sunansa Abubakar Ladan. Ni kuma sunan kakana Abubakar, sunan babana Ladan. To shi sa sai aka kuma ina waƙa, sai aka ɗauka cewa kamar shi ne ya haife ni. Shakka babu shi ubana ne a harkar waƙa da adabi da kuma shekara ya haife ni. Amma wannan ita ce dangantaka ɗin. To abin da ya sa na faro waƙar Shahara, kamar yadda ka tambaya, ita waƙar Shahara kamar tana nuni ne da gwagwarmaya ta rayuwa. Na yi kardado na ne wannan waƙa ne don nusar da al'umma cewa shahara da ake da buƙata to tana da wasu abubuwa a cikinta wanda kuma ƙalubale ne ga wanda ya shahara. Na farko, idan Allah ya ɗaukaka darajarka, to wato ka kiyaye wannan martaba ta suna, shi ma aiki ne ja. Sannan kuma ka kiyaye ɗorewa akan ɗaukakar da ka samu, shi ma aiki ne ja, ba wai ɗaukakar lokaci guda ba. Bayan ka ɗaukaka, shi sa za ka ji a cikin wani baiti a cikin waƙa, ko kuma in ce a cikin ɗa, wani ɗa a cikin waƙar nake cewa, kar ka zama kamar gishiri na andir, ya yi fu haka sai kuma ya kwana.
Ka ɗaga sama kuma sai ka faɗi ƙasa. Saboda haka idan mai ɗaukaka ya ɗaga sama duniya ta san shi, to kuma in ya zo ya faɗi ƙasa ya shiga uku, ya zama abun kwatance. Za a kalle shi a ce shine wane, daga riga bai yi kama da kansa ba, daga abin hawa bai kama da kansa ba, daga yadda zai gudanar da rayuwa. To ya zama ya samu gagarumin ƙalubale wanda gara ma da a ce baka ɗaukaka ba. To amma idan ka ɗaukaka, to ka riƙe ƙimar ɗaukakar, ka zauna a matakin da Allah ya kai ka, kuma sannan ka ci gaba da ɗorewa da yin wasu abubuwa na jan hankali wanda za su ja dogon zare. Za ga ai mahadin masu waƙa Shata ma yana cewa zaren bai tsinke masa ba, zarensa ya zama waya, ya zama da ƙarshe ya zama kwangiri, har dai da ƙarshe ya mutu, amma yana da darajarsa. Har ma bayan ya mutu aka zo a cikin Hausa lokacin da bana manta wata kafar sadarwa ta saka gasa na Caller Tunes, sai da izin bayi da rai amma an fi downloading ɗin caller tunes ɗinsa fiye da na kowane mawaƙi a Hausa. To kaga har ya mutu amma kuma tauraruwarsa ta ɗaga. To ka zama irin haka in Allah ya yi ka artist, saboda akwai ƙalubale, shine na shahara. Wannan bayanin da nake yana cikin zango na wato ainihin gwagwarmaya. Akwai kuma zangon tarihi, akwai kuma zangon ƙalubale da sauran makamantansu, kamar yadda aka karkasa ita wannan shahara. Sannan kuma na yi ta zuwa rukuni guda biyar ne, rukuni na farko har zuwa na biyar. Kuma na lura waƙa ce ba ma mai tsayawa ba, saboda yanzu ina magana kan gwagwarmaya ne da ƙalubale da abubuwan da suke faruwa a rayuwa. To yau kuma na ƙara shiga kuma wata duniya da ban kula da ita ba, musamman a halin da ake ciki yanzu. Ina ganin zan ɗora daga zango na shida kuma mu ga inda za a tsaya. To ni da ike a baya na gaya maka cewa mawaƙin da ya fi burge ni, kamar yadda ka tambaya, ba zai zama guda ɗaya ba, saboda na jefa kaina cikin masu yin nazari. Na farko, a cikin nazarin nan da nake yi, ina da sha'awar tsofaffin kalmomi na asalin yaren Hausa. Shi yasa sai nake jin waƙoƙin su Na Rambaɗa, su Mai Daji Sabon Birni, su Na Dada, su Jankiɗi, su Shata, su Ɗan Ƙwairo, su Sani Aliyu Ɗandawo, su Sani Sabulu. To duk waɗannan mawaƙan da gani ina yawan jin su. Wani lokaci kullum ka shiga mota ta ma amansu ne yake motsawa. Sannan mawaƙan zamanin nan ma ina jin su. Ina jin mawaƙan zamani, ina jin mawaƙan Indiya, ina jin mawaƙan Turai ta Turawa. Kamar kaga ina son waƙar Craig David, sannan ina jin waƙoƙin su Tupac, sannan ina jin waƙar Michael Jackson. Shi kuma kamar art ɗinsa, harkar raye-rayensa da waye tafi burge ni, yadda yake yin performance. Amma akwai mawaƙan Larabawa irin su Sami Yusuf, su Maher Zain. Wannan ina following ɗinsu ma a wato ainihin Instagram, saboda ina ganin activity ɗinsu da yadda suke shiga suke fita. Ina ra'ayinsu sosai, ina sauraron su. Sannan har mawaƙanmu na cikin gida, to akwai kuma wanda su ma nake sauraron baiwarsu. Ko ma yau mutum ya fara waƙa ba a san shi ba, in ya kawo min in na ji tayi sai in dinga ji a motata. To wannan nazari ne ya bani dama sai ya zama na yi wawake, ya zama ba zan iya ɗaukar mawaƙi guda ɗaya in ce wannan shi na fi so ba, saboda in ma na yi haka sai in ga kamar na tauye, saboda akwai mawaƙan da ko muryarsu ban ji ba ma, amma ni kuma fans ɗinsu ne. Misali Sheikh Ibrahim Inyas, kaga babban malami ne kuma shugaba, jagora na duniya, kuma kaga akwai waƙarsa ta diwani, har ma ina nan ina shirye-shiryen zan karanta Harfu Sinin kuma a cikin baitinsa na diwani. Sannan na karanta waƙoƙin Alfazazi, ka gane, wanda kuma Shehu Alfazazi ya gabatar da waƙa wadda ake kiranta Ishiriniya, har na yanki wani farko na karanta a cikin wato waƙata da na yi ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yanzu na zo na ɗauki waƙar Abubakar Ladan nake yi, kaga shi ma ai wani mentor ne a gare ni. Sannan na karanta waƙar Professor Muhammadu Uba Abdallah, mahaifin Professor Abdalla Uba Adamu, shi ma mawaƙi ne, ya rasu, Allah ya masa rahama. Akwai waƙoƙin da ya yi sai na ɗauka nake karanta. Sannan yanzu ina so in karanta waƙoƙin Mudi Sipikin da kuma waƙoƙin Sa'adu Zungur. To kaga abin ya yi faɗi da yawa. A cikinsu akwai wanda suke burge ni tun ina yaro nake yin waƙoƙinsu, kamar waƙar Begen Muhammadu ya cika mini zuciya, ko ya ƙona sassan jiki bai ɗaya da waye, wanda Sheikh Nasiru Kabara ya yi. Saboda haka ni in ware mawaƙi guda ɗaya ko 10 aka ce na ware, to sai na bar wasu 10n wanda sun cancanta ina son su kuma ban faɗe su ba. Saboda haka ina son mawaƙa, ina son fasaha. A ɓangaren sana'ar waƙa, mai gidana na farko shine zan ce Abdullahi Sani Makarantar Lungu. Sheikh Abdullahi Sani Makarantar Lungu shine yayan Sheikh Umar Sani Fagge, malam mai wa'azi.
Shi ma'aikacin gidan rediyo ne, shi ma yana yin waƙoƙi da wasan kwaikwayo na tatsuniya wanda ake isar da saƙo ga al'umma. Kuma shi ne mutumin da ya fara kama hannuna ya ɗora ni akan gwadabe na in san nazari na adabi da kuma in san ma tarihin Hausa da sanin kuma na zama rumbu na tsofaffin kalmomi na Hausa. A dangantaka ta da mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado, ko in ce Doktor Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na yanzu, Alfannan, dangantaka ta ta samo asali ne kamar ma gado ne na soyayya. Ni mu al'ummar Kano tun muna ƙananan yara akan kai mu waje mu gaida sarki ranar Juma'a. Kakata, ni na tashi a cikin birnin Kano ne a Dala. To kakata tana zuwa da ni fada mu je mu gaida mai martaba sarki, kamar yadda kuma muke tafiya waliyai da ita na bikin Kadiriya idan ya zo na shekara. To daga nan sai muke ganin cewa duk ranar Juma'a idan ka je ka gaida sarki, to kamar za a muku gafara, za ku samu lada a wurin Allah, kamar yana cikin ibada gaida manyan mutane. To a haka na tashi. To da na zo na fara waƙa sai na ga cewa to ni kuma me zan yi in ban nuna wa duniya martabar al'ummar Hausawa da ganin girman shugabannin Hausawa ba, su ne wato ainihin sarakunanmu na addini kuma sarakunan gargajiya. Shi sa sai na yi waƙa irin ta sarakunan Fulani da waƙar Bakan Dabo da waƙar San Kano Ɗan Abdu da sauran waɗanda duk aka ji ina yi. To kuma yau Allah Ta'ala ya karɓi abinsa, San Kano Ɗan Abdu ya riga mu kushewa, Allah ya masa rahama. To kuma sai ya zama 'ya'yansa su na sani akan gadon mulki, dan a cikin Kano Metropolitan Cup duk 'ya'yansa su suke da rawani a matsayin zaga hakimin Dala, hakimin Nasarawa, hakimin Kumbotso, hakimin Tarauni, duk zaka ga wa'annan 'ya'yan Ado Bayero ne, hakimin Kano Municipal. To kaga sai zama su na sani tun ake ta wannan abubuwa din, har kuma aka zo yanzu gashi Allah Ta'ala ya mai da ruwa gurbinsa. Kamar yadda nake jaddada ma wannan kyakkyawar dangantaka, su kansu sun amshe ta 'ya'yan sarki, kamar yadda ne wata waƙa ban raina ba komai kun yi min 'ya'yan sarki Ado Bayero. Kaga sanda aka bashi sarkin Bichi, na je na taya shi murna, na yi waƙoƙi na taya murna na kuma mubaya'a. Sarki ya ji daɗi, aka turo san ƙira aka yi min naɗin wato ainihin ɗan amanar Bichi, wanda kuma ina sa ran kwanan nan ma za a yi bikin naɗin ta in Allah ya so yarda, tunda shi an ba ni sarautar amma ba a jaddada an tabbatar da ita ba. Saboda haka kuma ya koma ya zama sarkin Kano. To amma ƙaninsa ne ya gaje shi, shine Alhaji Nasiru Ado Bayero, sarkin Bichi na yanzu. Kuma shi ma muna tare da shi, ina tare da Bichi kuma ina tare da jihar Kano. Bayan wannan ma na ƙara samun wani tagomashi na sarauta wanda mai martaba sarkin Dutse Nuhu Muhammadu Sanusi ya bani a matsayin sarkin waƙar Dutse. Allah ya saka masa da alkhairi. To babu shakka ina da magoya baya kuma mabambanta ra'ayoyi da mabambanta aƙida da kuma ra'ayi na siyasa. Kuma ni ma ina shiga cikin siyasa. Sai dai ba a ƙa'ida kamar a ce mutum ɗan ɗariƙa ne amma ba a jaddada masa ya karɓi lazumi na ɗariƙa ba, zai zama mai sha'awa ne, shiga ake yi da wata ƙa'ida ta shehunnai. To haka ita siyasa take, ana zuwa a yanki kati ne na ɗan jama'iyya wanda za ka cike a sa hotonka sai a tabbatar har ran da mutum ma zai fita ƙona katin yake yi. Ni ban taɓa yin katin wata jam'iyya ba. Dama ni ina da ra'ayi akan cewa ni siyasa ta shine mutum managarci ake yi, saboda mutum shine siyasar, ba sunan jam'iyya din ba. Kuma haka ma su kansu 'yan siyasar suke nuna mana alamomi, don jiya sai mu ga wani a can, gobe kuma sai mu ga wani a nan. To kaga tunda haka ne ba jam'iyyar ba ce, ashe nagartar tana hannun mutum. To shi yasa zaka iya gani na a nan, zaka iya gani na a nan. Amma abin da yasa ake gani na a cikin siyasa ba don komai ba, a halin da ƙasar mu take ciki ko Afirka, duk a ɓangaren da kake yau, to kamar an haramta maka ka tafi kai tsaye ka samu nasara sai in kana cikin siyasa. Kowace irin harka sai da aka dilmiya ta a cikin siyasa. Yau kasuwanci ma baka isa ka yi ba, kana ganin yadda ba a ba da kwangila sai 'yan siyasa. In ka je wani al'amari sai a ce to wannan da ya fi sai dai ɗan siyasa ne zai iya maka wannan. To kaga gwamnati ta tattage komai ta mai da shi siyasa, wanda kuma yin hakan bai dace ba. Shi sa ma mu mawaƙa ba mu da hanyoyin mamora sai mun yi wa 'yan siyasa waƙa. A nan ne za mu samu kuɗi, a nan ne za mu samu ɗan abin dogaro da rai, sai kuma mu zo mu yi waƙoƙi na ra'ayoyin kanmu. To kaga kamar sa mu aka yi dan dole muke wannan siyasar, ta dole ce ba wai ta ra'ayin kai ba ne. To a ra'ayina akan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato na amince da cewa samar da hukuma ta tace wato ainihin fina-finai ya dace, musamman da Al'adarmu da kuma addininmu don a tsabtace abubuwan da zai dinga shiga cikin al'ummarmu. Amma sai dai ni abin da nake kalubalanta shine ita al'ummar tace fina-finai, ko kuma in ce censorship board, wato hurumunta akan fim ne. Ko da ta yi emphasizing akan waƙa, to amma ba ta da hurumin tace waƙa. Ita waƙa daidai take da zance irin wannan wanda muke yi. Ba ka da ikon ka ce duk abin da mutum zai faɗa sai ya zo ya gaya ma zan ce kaza, sannan kuma sai ya faɗa, sai ka kai masa izini sannan ya faɗa, kamar hira ce. Amma a cikin zance, a kundin tsarin mulkin ƙasa akwai abin da in kai ka taɓa personality ko wata ƙabila ko wani addini ko wata al'umma, ka yi cin zarafi ko kai a shari'a, to dokar ƙasa ta yi tanadin hukunci ga wanda ya yi magana ta ɓatanci ga wani, kuma hukuncin yana nan a cikin kundin tsarin mulki. Shine dai akan mawaƙi, saboda abu ne wanda ake yi da baki, in ka taɓa mutuncin wani. Amma in kuma so suke su tace habaici ko zambo ko zamban kaikaice ko zamban ƙarara ko zamban ɗauke saka, ba su da hurumi. Amma kamar harkar ɓatanci misali a cikin addini, habaici da ake yi ko zagin malamai ko ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko ɗaukan wani matsayi ka bawa bawa, ɗaukan matsayin Ubangiji ka bawa bawansa, da wannan abin tacewa ne. Ina goyon baya, bai kamata a bar mutane sakaka ba suna yin ayyukan sabo kuma suna koyawa na ƙasa masu tasowa. Amma dangane da tace fasaha, ba a tace fasaha. Wanda ya ce zai tace fasaha, to kamar ya yi restricting talent ne, ya matse tunani, to ba za a dinga samun creativity ba. Sai ya zama duk sanda na ɗauki alƙalami zan yi rubutu, kai nake kallo, menene kake so, menene baka so. Babu ƙirƙira. Ƙirƙira ba a sakaka ake barinta, amma ba za a bar mutum in ya taɓa personality kuma wannan dama ya sani akwai doka. Dan ko addini bai zo ya kawar da duk wata ɓanna a doron ƙasa ba, da Allah ya so haka sai ya sa mu zama kamar mala'iku, la ya asuna Allah ma amarruhum wa yaf'aluna ma yu'marun, haka mala'iku suke. To amma mu Allah da ya yi mu a duniya sai ba mu zaɓi, sa'idun aw shakiyun, ga hagunka ga damanka. So daga in kayi mai kyau ga sakamakonka. Kuma a nan duniyan ma aka saka mana doka, ga Qur'ani nan, in kayi zina, in kayi fyaɗe, in kayi, an tabbatar ga hukuncinka. To haka ma kundin tsarin mulkin Najeriya shi ma ya tattago laifi, ya ware in kayi laifi a hukunta ka. Amma ba wani ya zo ya ce tunanin da za ka yi wai sai ka je ya tace maka ba. Wannan an haura ka'ida, ba ma ya cikin kundin tsarin gudanarwa na censorship board wanda aka fitar a 1999, a 2009 ko 2001 wanda aka fitar, wanda aka sa mission and vision, baya ciki wayannan dokokin tace fasaha ta waƙa. To abin da ya sa bana fitowa a fina-finan Hausa, ni mawaƙi ne wanda ya raja'a akan waƙar kawai, amma ba wai dangane da rashin sha'awa ba. Ni ma'abocin kallon fina-finai ne, kuma duk yawancin abokaina ne suke yi. Kuma a wasu lokuta can baya, wasu shekaru kamar 15 baya, na taɓa shiga cikin harkokin fina-finai saboda ina so in san shi. A duniyar mu ta rubutu, in kana so ka san al'amari cikakken sani, to kana zuwa ka shiga cikin abin. To shine babu kumbiya kumbiya, ko da kuɗinka ko ta wace hanya kai participating a ciki, za su aminta da kai, to za ka san abin cikinsa da wajensa. Na taɓa fitowa a wasu fina-finai a ƙoƙarin bincike. A ɓangaren sana'ar waƙa, shi ma idan na ce maka ga babban abokina, saboda hanyoyin da nake tafiya ta neman ilimin waƙa da neman nazari da neman bincike, duba da mawaƙa ba ne. Amma ina da abokai da yawa a harkar waƙa, kusan ma duk wani mawaƙi da ka sani. Ni fa bani da abokin adawa a waƙa. Ban san kamar a ce ni na san yana adawa da ni, shi ya san ina adawa da shi, babu shi. Bani da abokin faɗa a mawaƙa, haka ma ko a yan fim bani da shi. An taɓa yaɗa labarin bogi a kaina, labaran ƙarya dai kenan. Misali, an sha cewa ai na mutu, an sha cewa ai an kama ni, an sha cewa ai ka aikata kaza, ka aikata kaza, ko ma kai wata waƙa a ce da wane kake. Misali, na taɓa yin wata waƙa Bara a Kufai, wurin da nake cewa 'yan rawan nanaye, sai aka alakanta wannan kalmar da wani fim kuma da aka taɓa yin sa aka sa masa suna Nanaye, sai ya zama kamar da waɗanda suka yi wannan fim ɗin ko wanda suka fito a ciki ake. Amma zahiri ni ba da su nake ba, da irin masu yin rawar galan nan wanda suke zuwa suke ware gida suke yin kaɗe-kaɗe da raye-raye na baɗala, to su ne na je na gani, sai hankali na ya tashi, sai na zo nake yin wannan waƙar ta rawar nanaye. Ina da iyali kuma ina da 'ya'ya maza, ina da 'ya'ya mata da yawa, kuma ina ci gaba da neman Allah ya ƙara min yawan 'ya'ya. Yawwa, to da Allah a sa ni cikin addu'a, Allah ya tabbatar, tunda a cikin sha'anin aure ne.
To, dangantaka ta da Naziru Sarkin Waƙa dangantaka ce mai ƙarfi. Naziru ƙani ne a wurina saboda Misbahu M Ahmad abokina ne. Akwai lokacin da muke zuwa har gidansu wurin Hajiya mu je mu gaida mahaifinsa, kuma yanzu dai sabgogi sun sa sai mu kwana biyu ba mu haɗu ba. Sannan Naziru a tsakanina da shi akwai mutuntawa, akwai girmama juna. Kuma ko lokacin da muka ji an ce an ba shi sarauta a jihar Kano, lokacin da mai martaba Sarki Sunusi na biyu, Muhammadu Sanusi na biyu, ya karrama shi, sai muka ce to wannan karramawar da aka yi ba shi aka yi ba, mu aka yi wa. Kuma mun yi matuƙar farin ciki. Shine mutum na farko wanda masarauta irin ta Kano wanda ta fito ta karrama shi a matsayin sarkin waƙa, sarki irin na Kano. Sai ya zama karramawar kamar mu aka karrama, wanda da ana kyaman mu ba a jin mu a jiki, kuma yau gashi masarauta irin ta Kano ta janyo ɗaya daga cikin mu ta karrama shi. Ina jin a cikin page ɗina na Instagram na ɗauki takardar na yi reposting ɗinta, kuma na yi jawabi na nuna godiya da murna akan karrama da aka yi mana. Mana haɗuwa a wurin waƙa ta haɗaka, a waƙoƙin siyasa ma da muka yi a baya na ra'ayi, mun haɗu mun yi waƙoƙi tare har shi ya dinga mana addu'a. Ka san babban malami ne. Sannan muna haɗuwa a wuri daban-daban na zumunci da sauran makamantansu. Wannan ita ce alaƙa ta da shi, kuma mawaƙi ne wanda ina girmama fahimtarsa da fasaharsa. A irin yanayi tsawon lokacin da nake ɗauka wurin rubuta waƙa ya danganta da irin waƙar. Akwai waƙa wadda take da nisan zango kamar yadda akwai film series, to kamar waƙar Miftahul Futuhati, kamar waƙar da ne ta shahara, waƙoƙi ne wanda suke da nisan zango na kasa su kashi-kashi, kuma suna da mintuna, minti 21, minti 23, wannan minti 30 duk track guda ɗaya. To wannan shekara 7 ma na ina Miftahul Futuhati. Akwai kuma waƙoƙin da suke zuwa yanayi yanayi ne, ɓacin rai, alamomin motsin rai su ne suke janyo waƙa ga fasihin mawaƙi. Misali, ganin wani abin tashin hankali, ganin wani abin tausayi, yin wata tsawa, ko a kai kanka a yi maka wani wulaƙanci, ko a yi maka wata muhimmiyar kyauta, ko kuma yanayin da kan zo ɗan adam ya wayi gari cikin nishaɗi. To waɗannan abubuwan duk suna daga cikin alamomin da suke motsa rai, to suna kawo waƙa. Wata waƙa ma ni yanda nake yin ta, kiran mai kiɗan nake yi, sai ya hau sai ya busa min amshi, yana haɗa kiɗan ina haɗa waƙar, har mai kiɗan kafin ya gama kiɗan ma ni na gama waƙar. Wata waƙa kuma tana jan lokaci, sai na ga na yi baiti, in na ɗauko ta kamar mai tsauri da kalamai masu gautsi, to wasan sai in yi baiti huɗu, sai bayan kwana 2 kuma na tsinto ta na tuna ta, sai in ce a na karanta kawai sai kuma in ƙarasa ta. To babu da yanda abun baya zuwa wani lokaci a lokaci guda. Akwai kuma waƙoƙin kasuwa wanda sa ka ake kayi. Misali a ce yi mun waƙa kan siyasa, yi wa sarki wani waƙa, sai a kawo maka data ɗin da kuma information ɗin. Shikenan abin da za ka yi kawai neman kari, kalmomi dama zance ne, ga kirari, sai ka tambaya akwai irin kirarin da ake masa nasa shi, to sai a gaya maka. To zai zama kirarin Sarkin Katsina ya bambanta da kirarin Sarkin Kano. Shikenan sai ka gina waƙar ka, dama ga data na a hannunka. Wannan su ne hanyoyin.